Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne wanda muke kawo muku maudu'ai waɗanda suke daidai da lokaci, mu kuma kawo muku masu fashin baki ko masana, masu riƙe da madafun iko ko waɗansu wanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'i wanda ke da tasiri da al'umma. Manufa dai shine a ilmantar a kuma faɗakar da al'umma akan haƙiƙanin yadda al'amari yake da kuma ƙila akasin yadda su suke kallon shi. A yau za mu shiga cikin rikita-rikitar nan ta hukuncin da kuma wata babbar kotun tarayya da ke da mazauninta a jihar Ebonyi ta yi, inda ta kori gwamnan jihar Ebonyi da mataimakin shi sanadiyar canjin shekarai daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Abin da ya janyo hankalin al'ummar jihar Zamfara da ita wannan kafar akan wannan hukunci shine gwamna mai ci yanzu Bello Muhammad Matawalle yana fuskantar kwatankwacin irin wannan ƙara yanzu a wata babbar kotu da ke Abuja. Kuma coincidentally, alƙalin da ya wancan hukuncin na jihar Ebonyi shine alƙalin da shari'ar gwamna Bello Matawalle take a gaban shi yanzu a Abuja. Kuma kusan a ce abubuwa ko kuma fata wanda ake yi a gaban kotu kusan abu guda ne. Shi ma jam'iyyar PDP ce take kalubalantar canjin shekar da ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyarsa ta APC. Duk da yake babbar kotun tarayya da ke da mazauninta a nan Gusau, babban birnin jiha, ƙarƙashin mai shari'a a Aminu Baffa, ta yi watsi da kwatankwacin irin wannan karar da jam'iyyar PDP ta shigar a nan Gusau. To sai dai al'ummar jihar Zamfara yanzu inda kallo yake shine, shin wannan alƙalin wanda ya hukunci ya kori gwamnan Ebonyi da mataimakin shi, kuma shi yake da sauraren ita wannan shari'ar da jam'iyyar PDP ta shigar a tana kalubalantar gwamna Bello Matawalle, tambaya guda wadda al'umma ke shine, shin alƙalin nan zai iya yin contradicting kai ne wajen ba da hukuncin jihar Zamfara, koko hukuncin da ya ma jihar Ebonyi shi zai yi ma jihar Zamfara? Wannan dai al'amari ne wanda ni ba lauya ba, mafi rinjayen al'umma ba lauyoyi ba. Sannan in ka dibi hukuncin da aka yi na Ebonyi, ko lauyoyi hankulansu da ra'ayoyinsu sun rabu. Wasu suna ganin hukuncin da ya na cewa idan ka canza jam'iyya to dole ka bar kujerar gwamna daidai ne. Akwai lauyoyin da ada ra'ayin cewa maganar canjin sheƙa suna nan bisa hukuncin kotun koli cewa canjin sheƙa ba zai sa ka rasa kujerar ka ta gwamna ko mataimakin gwamna ba. Dama dai abin da Bature ke ce beauty na demokaradiyya shine a samu mabambantan ra'ayoyi ko kuma al'amura su zo akasin yadda al'umma ke hangen su. Muna karɓar bakuncin Barista Awwal Ahmad Na Huce, wato na Jama'ar Chambers. Mun kawo shi na matsayin shi lauyan masanin shari'a domin ya muna fashin baki da kuma yin bayani akan nashi ra'ayi da yadda yake kallon hukuncin Ebonyi da kuma makomar shari'ar da ake yi yanzu ta jihar Zamfara ta canjin shekar gwamna Bello Matawalle, ya kuma yi mana hasashe shi a ganin shi me zai iya faruwa makasar gami idan an gama sauraron ita wannan shari'a. Barista, muna maka barka da shigowa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Suna na Anas Sani an kan nizan jagoranci wannan tattaunawa ta da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma kamar yadda muka yi shinhiɗa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan tattaunawa kai tsaye. A barista, ka saurari hukuncin da shi wannan alƙalin Justice Inyang Ekwo a inda ya kori gwamnan jihar Ebonyi da mataimakin shi na cewa canjin shekar da suka yi, suka bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, ya yi sanadiyar su rasa kujerunsu. A matsayinka na lauya, na san ba mamaki kila hukuncin zai zo ma da mamaki. Ya ka kalli wanga hukuncin lokacin da aka yi shi?
Assalamu alaikum. Na farko dai, Malam Anas, abinda zan faɗa maka cewa duk wanda Allah ya bai cewa hukuncin kotu ya zo mashi da mamaki.
Ko duk yadda ya zo.
Bai cewa ya zo Ka san dalili?
duk wanda hukuncin yanzu.
Saboda akwai right of appeal. In ba ka gamsu ba, kana da damar zuwa kotu ta gaba. Sannan kuma kaji ana cewa shari'a saɓanin hankali. Sannan kuma duk lauyan da ka ɗauka yau duniya, in dai ya san abin da yake yi, bai ce maka, "Malam Anas, zan ka ɗauke ni zan yi nasara ga shari'a." Abin da dokan mu ta lauyi ta ce, za ka ce, "Malam Anas, case ɗin da ka bani lalle yana da merit, ma'ana muna da case mai kyau, bari mu je kotu mu gani."
Bari mu je mu gani.
Yes, baka ba da tabbaci. Inda ana ba da tabbacin cewa da kayi abu akwai nasara, ai ba amfanin yin kotu.
Okay, kaji wata
To saboda haka ni yanzu hukuncin da an kai bai zo man da mamaki ba.
Kai tsaye.
An sata shine bai zo man da
To mu je, bari ta ma wata
Barista, a bisa tsarin wannan hukunci, ya kake gani dogaro ga sashe na 221 na kundin tsarin mulki? Shin ya yi daidai da fassarar wannan doka?
So akwai abin da nake so ki gane. Idan kotu ta ba da hukunci.
Koyaushe abin da ake diba ga kotu shine alkali wani bi yana duba wisdom, hikima ta yin tashi judgment da kuma fact, wato deposition, abin da an Gaban shi.
Abin da ya bayyana gaban shi.
Wani bi ai za ki ga ita kotu da kike gani, ayyuka ne an ka bi duk an ka tattara mata. Kin san da sanin yanzu in nace miki cewa kotu tana aikin 'yan majalisa, za ki ce a'a. Kin san da kotu na aikin 'yan majalisa? Ka san da, Malam Anas, kotu na ta a kotu ke aikin ɗan majalisa?
Ban sani ba yanzu
Ai constitutional responsibility na judiciary shine to interpret law, amma kuma they also make laws where there is a ambiguity or, or gap in the law, ko kuma where the result of the law look absurd, the judiciary can also make pronouncements.
inda an ka samu Wato yana da wani
Kin ga wannan aikin legislatures ne. Wani bi ai ki ji ana cewa bari a je ai section na kaza ya ce a basar kakkiya ya kanuhi, sai ki ji an ce ah, to tun da section in gana sarƙaƙƙiya, bari a je kotu. A yanzu cikin judgment inda alkali yayi, ya reference da section 308 of the constitution.
Sashi na 308.
Yes, wanda ya ba gwamnoni kariya da deputy gwamna. Sai ce ai cikin judgment ne ya huɗu, ya ce that provision na constitution was not absolute. Wai bai da don kana da kuna da kariya ya zama to kuna da dama duk abin da kun ka dama ku je ku yi.
Tun da doka ta kare ku.
Ka fahimci da wannan abun? To saboda haka ya danganta. Wani cikin hikima da ake yi is wrong. Misali, in yanzu abin da yasa ake jin daɗin an ka yi appeal, an ka yi irin daga Superior Court of Record, ta fara daga higher court ne har zuwa Court of Appeal har zuwa Supreme Court. In ba ka gamsu da wannan hukuncin ba, ka je har kotun Allah ya isa. Ba a cewa alkali bakwai wanda ka zama duk ga shari'a su haɗi ma kai su ce ba kaza ba. Sannan kuma akwai ƙa'idodi. Yau ba a baki higher court judge ko federal higher court, at least sai kin shekara 10 zama lawyer. Kin ga dai duk experience kina da. Court of Appeal kana da shekara 12 ne, Supreme Court kana da half to dai it's a constitutional requirement wanda ya providing over that. To za ku abin da ke so in yi ko in avoiding cewa ba a cewa section 221 Na'am, ba a cewa alkali basis argument in shi da yi ya daidai ko bai ba.
Sashi na 220.
In ka tashi ma alkali adalci shine samu copy of judgment in shi, ka karanta, ka ga wani irin interpretation ya ba section in. Yanzu ba ni da copy in judgment in gani menene ya ce, me an kai, me ya ce. Dukkan abin da nake so ki gane ga wannan profession in lauyoyi, kowa da tashi hikima. Yau Malam Anas bai ɗauka ta alkali ya ce sashi na 221 ya yi kaza, ya yi kaza. Ni ina lauya ne, sai in yi ai dole in hito ga yan jarida in ce "Ah, alkali bai fahimci kaza ba, bai fahimci kaza ba, kaza muna ganin ba a mana kaza, ko ya kalli nan bai kalli nan ba."
Ko kuma ya kalli abu kaza.
Dole mu yi wannan. Wannan shine gaskiya.
To yanzu barista, idan ka saurari daga cikin hukuncin da ya ce ƙuri'u misali 339,000 da ƙwara 42 da aka jefa ma jam'iyyar PDP, ƙuri'un nan na PDP ne. Don haka shi gwamna canjin shekar da ya yi dole ba PDP da ƙuri'un ta. By implication dai wannan hukunci ya tabbatar da cewa ƙuri'u na jam'iyya ne, ba ɗan takara ba. Now mutane na da saɓani. A matsayinka na lauya, kai akwai makaranta biyu, wato school of thought biyu. Where do you belong? Shin ƙuri'u na jam'iyya ne ko na ɗan takara?
Kamar yanzu abin da ke so ka gane shi judgment ni yanzu zama na
Wai mu aje maganar ma judgment, a matsayinka na lauya.
Ina zama na matsayina na lauya, ina iya ce maka ai ƙuri'u na political party ne ko na ɗan takara is depend on inda yanzu ka ɗauki action na case ka bani, sai in based on argument ina nan. Shi yasa duk lauya bai barin karatu.
To yanzu bari in baka
Duk lauya, ina son ya samu tambaya.
To.
Ba ka tsaya to yanzu na ce ni ina da opinion in cewa ƙuri'u na ɗan takara ne, sai yau an ka bani case, Malam Anas, ko kuma wani na China son ya ɗauki in zan lauyan shi, shi kuma case ɗin da aka gare shi irin similar this case ne, ya zai how am I go about it?
Amma yana so ya
Kin ga akwai matsala kenan cikin wannan abu. Amma abin da ake cewa shine cewa za ka yi ya za ka argument in case ɗinka in ya samu is depend on fact ɗinka da abin da a gabanka da abin da kake yi ka shirya ba karatunka. Wannan shine gaskiyar magana.
Eh, to amma abin da saka ji mun ai a matsayin kaga ni ba lauya ba, majority na masu kallon program ɗin ga yanzu ba lauyoyi ba ne. Kuma yanzu inda takaddama take tsakanin wanga hukuncin na Ebonyi da existing judicial precedents da muke da su shine kamin wanga hukuncin, mafi rinjaye hukunce hukuncin da akwai ya ta'allaka cewa canjin sheƙa ba za ta sa ka rasa kujerar ka ba, meaning ƙuri'u.
Kai aka jefa ma matsayinka na gwamna.
Kai an ka jefa
Na wagga kotun ta zo ta ce a'a, in dai ka tsantsame ka bari, to ka bar fati da ƙuri'unsu. So shi yasa muke so yanzu mu duba kai a ina ka fi dogara.
Yanzu akwai wani abu da nake so ka gane. Yanzu ka duba Electoral Act,
Dokar zaɓe.
Dokar zaɓe, za ka ga ai subsidiary legislation ce.
Ƙwarai ku.
Haka ne? Sannan kuma sai kai weighing inta, ya za ka weighing inta da ita da Judicial pronouncements.
Kundin tsarin mulki. Ito wanne ne gaba a matsayin Good.
Judicial pronouncement. Idan akwai Electronic Act, abun da ya judicial pronouncement ƙarfi shine constitution. In ka duba section 1 sub 3 of the constitution, it makes itself as the what? Any provision of the constitution that is inconsistent with the provision of this law, that provision shall to the extent of inconsistency be void.
Supreme.
In ka duba section 1 sub 1, constitution make itself as the supreme law of the land. To duk wani abu da judiciary za ta faɗi, in dai ba constitution ya hito ƙararra faɗi shi ba, shi ɗaya fi shi ƙarfi. Amma pronouncement na kotu, ina faɗa miki, ya yi taking precedent over duk irin wa'anga subsidiary legislations. Kin fahimci abin da ke nufi?
To.
Kuma su kotu in suna exercising wannan, wai ba suna watsi da abu ko su yi fatal. Yanzu in ta ƙara an samu ka tambaya Kamala Anas, idan an ka zo an ka ce ka ci zaɓe, za a faɗi ka ake faɗi Dr. Anas Sani an kawo of PDP or of APC having scored the total number of votes. Ka gane? To in alƙali ya laɓe ta nan fa, ya ce maka going by certificate of return inda an ka baka, an faɗi Malam Anas of so kaza, ya za ka ce?
Eh, ai a inda ɗaurewar kai yake yanzu, har yanzu ba a raba ka da fati ba.
Yau to shi ne ka faɗa ma wannan, tsaya ka ji. In aka ce of kaza, in ya ce of inda aka nufi ana yanzu aka ce of inda aka ce ai ana son a ce dai kawai sai ka ce in lawan ka ne, sai ce a abinda aka son a yi don a faɗi cewa kai na ɗan APC ne. Sai ka ce a ai APC nan da aka faɗi ana nufin political party. Sai in ce ba yadda ba, sai ka ce ba ni za a yi, sai a ce a je interpretation. To aka je interpretation aka ce party aka nufi fa, ya za ka ce?
To har ka ga taku dai akwai confusion ciki.
Akwai gaskiya.
Kin gane? Saboda haka shi yasa judiciary, aikin da judiciary ka yi wahala gare shi. Abu ne wanda zaka cewa shi yasa na faɗa maka cewa baka predicting abubuwan da judgment da
To yanzu kenan dai har yanzu ba mu iya gano cewa even by existing precedents ɗin da akwai, ba mu iya gano cewa yanzu wanne ne tsayayyen matsaya ga ka'ida ta takara, shin ƙuri'a ta fati ce?
Yanzu ita wannan kotun ta faɗi cewa ƙuri'u na jam'iyya ne.
Ƙuri'u na jam'iyya.
Saboda haka tun da har gwamna da mataimakin shi da 'yan majalisa 16 sun bar jam'iyyar da ta zaɓe su, to saboda haka INEC, PDP wato su tura sunayensu ga INEC domin a sake yin sabon zaɓe. Haka ne? To kaga based on wannan, ita kotu kana nuna kotu kawai sai ta waye gari haka sai ta faɗi haka. Duk abin da kotu ta ce tana da madogarar da ta ce kan haka. Amma da yanzu an tashi yin wannan abun, malam ana za a wannan tambaya, abin da ya kamata ka yi sai ka ce na samu kwafi na judgment in kotun nan, ta faɗi dalilin da yasa ta ce a yi kaza a yi, ta ce ma section na kaza da kaza ba kaza ba ne. Cikin section inda na fara karanta, cikin alkali judgment inda na fara duba, na ga reference da section 308 of the constitution wanda na faɗa muku daga farko, kariya ce ya bayar da abun nan ne ga. To kaga wannan abun yana cikin abubuwan da ya kamata ka duba ka yi nazari, sai ka anshi kwafi in za ka wa alkali adalci, ka ga cewa menene ya dogara gare shi ko ya ya fahimci dokar.
To je watan bai mutum.
Barista, idan ka kalli hukuncin wannan alkali cewa ya babu wani sashen da ya ba da damar ɗaukar ƙuri'u wata jam'iyya a kai wata jam'iyya. Don haka kana ganin kotun ɗaukaka ƙara za ta iya tabbatar da wannan hukunci?
Babu wani sashi, ni ban ga sashen ba kuma ni ban san shi ba.
Wanda ya ce a kai
Wanda ya ce ka ɗauki wanga ƙuri'a ka yi ka ba wani fati. Kin gane? Ni dai ban san shi ba. Wanda yau a ce don ka koma ka za a ce a ɗauki har ƙuri'unka a baka wannan.
Ƙuri'un.
Kin gane? Ni dai ban san shi ba kamar da kotu ta ce.
To yanzu alƙalin nan ya ba da dama a sake gudanar da zaɓe. Sannan in ka dubi yanzu cikin kwana 90 INEC ta shirya yin wani zaɓe, that is mu yi assuming ma shi wanga gwamnan bai ɗaukaka ƙara ba misali. So sannan kuma cikin kwana 90 ɗin nan da ya ba da dama, within the range ake tunanin ma a fara primary election na zaɓen 2023, ba ka kallon yanzu za a iya samun karafkiya?
To ai akwai abu ɗaya zuwa biyu. Duk ƙasar da ta ci gaba ba ta da option in kotu ta ba da umarni ko gobe za a election dole ta yi comply. Duk ƙasar da ta ci gaba.
Now.
So sannan abun da nake so ka gane har yanzu da mutane da ba su gane wani abu ba. Har yanzu David, gwamnan Ebonyi, Har yanzu shine gwamna.
Ƙwarai ko.
In ka duba sashi na 100, in ka diba sashi na 25, paragraph 2, sub 2 paragraph A na Court of Appeal Act, yana da 90 days ya yi appeal kan wanga judgment kan ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin gada an kai.
Yana na ɗaukaka
In ka duba sashi na 25 sub 2 paragraph A na Court of Appeal Act, in kuma ka duba section 240 and 41 na constitution, constitutional right din shi ne appeal against that judgment. To kin ga kenan har yanzu within dates ɗin nan yana da damar ya ɗaga ƙara daga nan har zuwa kwana 90. Sai in bai ɗaga ba har sun elapsing, bai wani abu ba, sannan ake cewa za a yi judgment ɗin nan zai affecting shi.
To yanzu ina so mu ɗan waiwaye akan sashe na 141 na dokar zaɓe. In ka saurari jayayyar da Chief Mike Ozekhome, babban lauya, ya yi cewa hukuncin da ake yawan dogaro da shi wajen kawo hujjar cewa gwamna so, sorry, ko kuma akan wannan abun cewa wanga sashe na 141 already ya yi watsi da uzurin da ake badawa na dokar zaɓe because an yi hukuncin Amaechi da suke kawo hujja da shi kamin ita wagga dokar zaɓe ta 2011 ta yi.
An yi amending shi.
To shi yanzu idan ga judicial precedent, ga provision na Electoral Act, where do we stand?
To, yanzu ka san abin da ke so ka gane shine, wato in an ka ce doka an yi amending ɗinta, ana nufin an sabanta ta. Sannan amendment ba don an ce yau an yi amending in Electoral Act ba aka cewa duk ya shafi dokokin gaba ɗaya. Ish, ka fahimci? Sai a ce to da an kai amending, a yanzu zaka ji an ce 1999 constitution as amended.
As amended.
Akwai inda ba a taba ba. In kika duba 1979 constitution da 1999 constitution, zaki ga duk abu guda ne.
Abun gambe da
Da turancin da komi za ki ga guda ne, sai inda ba kaɗan raƙa ba za ki ga kamar a ce sub A ya ɗan yi providing wani abu. Kin fahimci abin da ke nufi? Ne idan aka ce yau ga judicial precedent, wato ga irin kamar irin Court of Appeal, Supreme Court ta yi magana judgment, sannan ga abin da Electoral Act ya ce, yanzu ya rage menene? Ya rage pronouncement na Superior Court of Record ya fi ƙarfi, domin kotu ita za ta fassara ga abin da aka nufi kansa. Amma da a ce yanzu kundin tsarin mulki ne na constitution ya ce kaza, ko abin nan da ya ce judiciary suna da damar su taɓa shi idan ya yi, idan sun ga cewa abin nan is subject to interpretation. Abin da ɗaya ba su iya taɓawa, abin da hito ƙarara doka ta ce ga wanda za a yi, ko ka ce ya kundin tsarin mulki yau in taɓa ana sai ce lalle daga nan wanga abu da an kai cin zarafi na ne, ga abin da doka ta ce. Kuma wannan dokar da kike gani, akwai wani abu da mutane ba su fahimci doka ba. Akwai wani abu da muka ce ma in able general rules there must be an exception. Duk abin da kin ka ji doka ta ce kina da dama, in kin ka tafi sai kin ga ta yi wani wuri ta ja ya dama, ta baki da hannun dama, ta sa hannun hagu ta an shi.
To me yasa?
Yanzu misali in ka ce me yasa, bari in baka wani abu. Mr. A, don haka nan lauyi ka misali, Mr. A ya kashe Mr. B. Kin gane? Mr. A ya kashe Mr. B. To da ya kashe Mr. B, kawai sai ya ce kai kara ta kotu. Da ya kai kara kotu, sai ya ce ma kotu, ah to ai abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, ya ce every Nigerian or citizen has right to life and no one should deprive that right. Yana da damar ya rayu kuma babu wanda ya isa ya jaye mai rana. To ya za a yi? Shi kenan sai a ce ito lalle ga constitution right ne. Amma sai kuma sashen ya ƙara cewa nevertheless, gada ka damu da cewa an baka wannan dama, amma kuma mutum ana da dama ya rasa rana dai based on the following circumstances. Za ki ga paragraph A, B, C. Kin ga wannan paragraph ɗin da ya ba shi ne ami shi a damar da ya anshi. Za ki ga ciki cewa an yi convicting in ka court sentence, an yi minaka, an yi minaka, an yi. Kin ga kenan ai ya baka dama can. General rules general rules mina ne Ya baka dama ta karayu, amma daga baya don ka kashe mutum kuma baka cewa ai kana da constitutional right na mi na cewa wai kana da right to life.
Ga general rule ɗin, amma an zo da exception. Don haka in hukuncin ka sai a yanke mashi.
In hukuncin ka zo kai ne an ka kai ka kotu, abin da yasa ake yin haka don a hana mutane ɗaukar doka ga hannunsu. Yau in wannan ya kashe mutane, ana ta barin mutane su ɗauki doka da hannunsu. Kin ga an ka kai ka kotu, ita kuma kotu ita za ta convict ɗinka. Kin gane wannan? To shine a
To barista, ina son a bambance mana, akwai jayayyar da na ga wasu lauyoyi suna yi yau, bambanci tsakanin damar da kotu take da ita na cire mutum kamar sashe na 188 da kuma designation. Abinda suka ce, ai Idan ma kotun Ebonyi ta gano cewa kila canjin sheƙa na gwamna ba daidai yake ba, wato defection is illegal, kotu ba ta da damar cire gwamna sai dai 'yan majalisu na jiha. Ya za ka kalli wanga contradiction? Because abinda suke cewa, abinda kotun Ebonyi ta yi, aikin 'yan majalisa ne ta yi. Don ciwon gasashen na 188 ya yi tanadin yadda za ka iya cire gwamnati saman kujera ta.
Wato akwai abu guda da nake so ka gane, Malam Anas.
To.
Harkar siyasa da komi da ka gani shaidana a ciki. Babu abun da kotu ba ta da dama kan shi. Yanzu da an ka ce 'yan majalisu adda dama su cire gwamna, on what ground? Ba sai akwai gross misconduct ba?
Ƙwarai.
Eh? 'Yan majalisu ba sai an establishing gaban su ba akwai gross misconduct?
Ƙwarai.
Election petition na defections, 'yan majalisa za a kai ma ko gwamna? Ni ne yanzu nake cewa misali ina ɗan jam'iyyar APC gehen Abdulaziz Yari. Misali. Sai in zo ina son in ce Matawalle defection inda ya dawo jam'iyyar mu bai yi daidai da doka ba. Yan majalisa zan zo in faɗa ma ko kotu zan je?
Kotu ne.
Ina yan majalisa zan je in kai ƙarar Matawalle wurin yan majalisa? Sai ina establishing in cewa wani abu wanda yake gross misconduct ne. Nan suke da hurumi na su shigo nan wurin. Sannan me ke sa gwamna ya resignation? Yanzu nowadays ina faɗa ma irin shugabannin da a gare mu, wani shugaba ne za ka yi level ɗin shi da ko wani allegation ka ce ma yana iya aje kujerar da yake da ita?
Akwai wahala a Najeriya dai.
So sannan one of the duty and function na court ko judiciary is to settle disputes between states and individual, between political parties. Shi a main function na kotu. So therefore sai ka ce man a to me yasa in haka ne, me yasa in aka zaɓi mutum ya zan gwamna, me yasa in aka je kotu kaka zuwa kotu kana contesting election in shi?
Kana kalubalanta zaɓen shi.
Kana kalubalantar zaɓen shi. Me yasa baka zuwa State House of Assembly tun da ya riga ya ɗauki abun ga rantsuwar office na rantsuwa na zama gwamna? To me yasa zaka je kotu? Issue ɗaya zuwa biyu. In yau alƙalai mu suna da wani abu ɗaya, sun saba da wannan, shi yasa doka ba ka taɓa jin alƙalin da ke to ya magana? Kin taɓa ji? Dole alƙali ma ya runce ido ne ya kamar bai zama. Yanzu da aka gano cewa yana son ci gaban jihar shi, wallahi yana son dan majalisar shi ko wani abu na shi abin ƙwarai, a nuna ko ana kai yan majalisar jihar Zamfara yare ne amma sun san abin da suke yi. Saboda mu yanzu nan misali wani yana son shiga State House of Assembly nan, yana iya kalamai ne sai a ce kai kun ga illar sa yaran nan da sun samu duk magana da ta hito bakin su faɗa suke yi. Sannan akwai implication judiciary inda da kuke gani in kuna criticizing in su, wallahi akwai inda in kun ka zo wada dokar ta ce a yi haka nan za su yi muku. Ka gane Hausa?
Da gaskiya.
Wada dokar ta ce a yi haka za su yi muku.
To me kake nufi da wannan magana?
Abin da nake nufi shine akwai wani abu ɗaya da zaka gane.
Ta.
Wani bi hikimar da aga alƙalai in sun ka tashi ma judgment, sometimes ba su bin kawai abin da doka ta ci, suna ɗan duba maslaha. Kuma wannan wai ba ya samu batun ga judiciary na Najeriya bare ka ci. Akwai wani case na DPP ba su show wanda an kai 1962. Shi babu abin da ya wannan shu'in abin da aikin shi lokacin a Ingila, in kamar kashi da airport zai ɗauko hotunan karuwai da komi sai ya nuna ma ina kake so ka yi lodging ka je kai komi, sai ta making money, yana samun kuɗi. Ha, sai mutane ma na ta shiga cikin business ɗin, sai an ka ga cewa to za a yi corrupting mutanen ƙasar Ingila. Sai an ka ce ah, shi kuma da an ka kai shi ka san kwari da sanin yanci, sai ce to ni yayi sana'a ya kai, wace doka ta hana shi? Ka duba ne ba dokar da ta hana shi. Alƙalin da ya aiki shine Lord Acton. Da an ka kai mai sai ce ai one of the function of law shine to protect public morality, to protect public morality.
Public Tsare mutunci na al'umma.
Yes, tsare mutunci. Therefore based on haka ne ce his conduct is inconsistent with public morality, sai convicting ne. To in nan bai son taimakawa sai ce a lalle ba dokar da ta hana shi. Ka gane abin?
Babu, kamar yanzu suka ce ba dokar da ta ce ai transfer.
To yanzu nan da kaka cewa kamar a'a nake nufi. Ba ina cewa alƙalai su yi musu rashin gaskiya ba. Ai duk ɗan adam muke. Wataƙila na yi ƙarar gwamnati. Sai an ka ce ga doka tana da kwana 7 ta sa ƙararta. Kwana 7 ta yi ba ta sa ƙararta ba ta kariya. Sai bayan kwana 8 ta zo tana so ta sa ƙarar nan.
Doka ta bata dama tana motion of extension of time, abin da muka ce ma extension of time, a faɗaɗa mata don ta sa ƙararta. Sai ta zo alƙali ya ƙi cewa bai ya ce bai ga reason ba, a sai ce ban ga ma reason inda zan mata wannan abu.
Ya ce ai shi abin da doka.
Kin gane wannan abu? To saboda haka duk abin da za ka yi ka raga wurin susa. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka raga wurin susa. That is the reason.
To yi tambayi, akwai guda ko?
So me ya bambanta hukuncin kotun Ebonyi da na babbar kotun tarayya da ke Gusau wanda Justice Aminu Baffa ya ba da a shari'ar PDP na mai daraja Bello Matawalle?
A da Bello Matawalle ne.
Da Bello Matawalle.
To abin da ke faruwa yanzu, ita dai hukuncin Kin ga ita abin da nake so tun daga farko ki gane shine kotun Ebonyi da kotun Zamfara Federal High Court Abuja, don ita ta yi hukuncin na ainihin ita gwamnatin Ebonyi, da ita kuma kotun Gusau, that is wadda ta yi shari'ar hukuncin gwamna Matawalle, duk dukansu muna ce musu court of coordinate jurisdictions.
Bambanci wa'yan ga shari'un biyu. Wato masu kotu ne masu matsayi iri ɗaya.
Masu matsayi iri ɗaya. Wagga Federal High Court ce tana sitting inta Abuja, wagga tana sitting Gusau.
Mazauni ɗaya bambanta.
Ita wannan ba ta cewa ta anshi umarni ga kotun Abuja ko don ga a ce tana Gusau bari ta ce mata ai dole ta bi hukuncin na Abuja komi. To shi hukuncin na Abuja, bari mu fara da shi. Shi kin ga yana da opinion in cewa duk vote inda an kai casting komi belong to political party. Kin ga wannan tun akwai banci. Shi kuma na Gusau yana ganin cewa a'a, vote inda an kai casting ba suna belonging to political party ba ne, suna ga ɗan takara.
Shi dai ɗan takara.
Kin fahimci wannan? Sannan ƙara wani bi ina son ki gano cewa ba dole ba ne ƙarar da akwai Federal High Court Abuja da ta Gusau ya zamanto iri ɗaya ne. Ba dole ba ne ko ƙarar su kina cewa ta defections.
Ko da na canjin shekan da kila ground za su bambanta.
Akwai, yes, akwai yanzu akwai wani abu guda inda zaki gane ƙara mi kake challenging ya danganta da deposition in ka, averment muke ce mashi.
A ban
Sai a duba a gani menene kai kai ne. Sannan akwai wani abu ga ƙara, sai ki ji wani ya ce, ah to ai ma na yi nasara kotun kaza irin ta Federal High Court guda ta yi nasara, amma an kai ta Abuja ba ta yi ba. Tun wurin sa ƙara ta Gusau sai ki duba cewa waɗanda na sa ƙara ma suna da hurumin sa ƙara. Akwai abin da muka ce ma proper parties ne, waɗanda abin suna da damar sa, waɗannan suna da locus.
sun cancanta.
Sadda ni ji akwai sadda ɗaya rana da ni shiga kotun wanda ake wannan ta gwamna Matawalle, abun da ma na ga sun fara PO, wato preliminary objection kan ƙara, suna ma ƙalubalanta waɗanda na sa ƙara, suna ƙalubalanta waɗanda na sa ƙara na cewa ba su ma da locus su sa ƙara, wato ba su ma da hurumin su sa wannan ƙarar. So bambanci wani bi mutanen mu abun da ba su gane ba ga shari'a shine wanga alƙalin yana iya dogara ga abu sai hukunci ya watsar da abu bisa ma ga maybe ba ma 'yan takara na kaza, ko kuma abun da wanda bai san shari'a ba zai ɗauka sai ce ya yi ne shari'a na kaza. To shi kuma wanga alƙali can shi kuma ya danganta, maybe yana iya shi kuma alƙalin da a Abuja waɗanda na sa ƙara suna da locus, proper party ne, waɗanda suna cancanta su sa wannan ƙarar. Sai ya zama to argument su kuma nan inda yake so ya basing lalle sun argument su ga abin da sun kai da position ya gamsu da wannan. To wannan ƙarar da abu so wataƙila an kore ta ne misa ma waɗanda na sa ƙarar ba su cancanta su sa ba, amma kuma za ki ga duk ƙara ce dangane da defection na gwamna da gwamna. So za ku in za ki wa ƙara adalci ko mi, sai ya zama to kana da full knowledge ko clear pictures about ita ƙara kanta, sai ki gani suka roƙo me. Yanzu ne kin ka ce mani in faɗa miki prayers da Federal High Court Abuja ga da ta yi da ta Gusau, kin ka ce in faɗa ma abin da suka roƙo, ban sani ba, ban karanta process ɗinsu ba, ba lauyan su nake ba, ban da access da document ɗinsu, ina da ayyukan da zan yi, to me kai ni duba document ɗinsu ko wani abu? Kin fahimci wannan? To zafu ina ganin cewa da alƙalin na Gusau da alƙali na Abuja sai in ce musu cewa wanga bai daidai ba ko wanga bai musu adalci ba.
To yanzu barista, me wace dangantaka ko kuma alaƙa kake gani ga hukuncin ita waga kotu da aka yi ma jihar Ebonyi da shari'ar da aka shigar gaban sama alƙali again wadda PDP ta shigar kuma ta nemi a saka gwamna da 'yan majalisu yanzu wadda ake yi a Abuja? Akwai wata dangantaka kuma wace makoma kake kallon ma shari'a tunda alƙali ɗaya ne? Kuma kamar yadda kace, duk da yake grounds na ya bambanta, amma mu da ake kira lay people muna kallon cewa duk maganar jayayya ce.
Ta magana canjin sheka, shin alƙalin zai iya contradicting kai ne ga shari'ar Zamfara?
So abin da nake so ka gane shine ka riga ka gamsu da bayanin da ne tun farko.
Kwarai ku.
Ka faɗi na cewa ai ya danganta da deposition ɗinsu. To amma duk da haka dole ne a samu inda ground ɗinsu sun ka je similar. Ko da ba su je similar ba, yanzu shi lauyansu in ya ga wanga hukunci da ya taho ko bai ba, akwai abin da muka ce ma amendment.
Don haka yanzu an haska mu.
Zai ce, a to mu gani cikin grounds ɗinku da mi kun ka sa, bari in je in yi amending kaza.
Kuma doka ta yarda.
Ta doka ai akwai wannan.
Practice direction din yarda.
Yes, of course.
Okay.
Of course. Yana da mai amending ɗin abubuwan shi. Sai ce, a to bari in zo in yi amending ɗin abu. To abin da nake so ka gane, ka gaito ne nan ne a matsayin lawyer.
Kwarai ku.
Don abin da ka faɗa masu kallo cewa lawyer. Amma da cewa kai ka gaito na ɗan siyasa ko imi kuma ɗan siyasa ne amma kuma lawyer ne yana da masaniya abu, amma ga abin da ka faɗi sai ka fara faɗin ɗan siyasa, da sai in faɗa ma opinion ina. Dokar mu ta lauyoyi ta haramta mana cewa idan case na gaban kotu ga da kai predicting ka ce ga abin da zai faru.
Gaskiya.
Dokar mu ta lauyoyi ta haramta mana haka.
To.
Inda yanzu ba sa ka an kai ba kai ma wannan tambaya don in ansa ka gani ne ka ce lauyan da kun kai hira da shi ga ya can an kama shi ko
A'a, ba ai ba don shi ba, mu da ba muna idan mu ilmantar al'umma.
shi ne.
Dama abin da muke so mu gano akwai alaka ko me kake ganin zai iya faruwa. Ai hasashe ne.
Gaskiya tsakanin da Allah yanzu ka ga na baka wani abu cikin hikima.
I understand, eh.
Abin da na ba cikin hikima shine cewa yanzu wancan lauyan cikin ground ɗinsu ko nasu bai ciki zai rushe ya gani wani ground ne kun kasa wanda kotu ta riƙe gari shi, especially wanda ta ce vote belong to political party.
Don haka yanzu an haska mai ya gani.
Ka gane an haska maka.
An yi walƙiya ya leƙo.
Tunda ana da damar ma a yi amending na kan gane averment ɗinka da kana da damar kai wa'annan abun ka ɗan sabunta su ka gyara abun da ba ka yi ba. To shi
To yanzu idan a ce ma tahi a aji maganar shari'ar Abuja, wannan ma yanzu da suka yi appeal. Shin kana ganin yanzu la'akari da hukuncin Ebonyi da aka yi ma jihar Ebonyi, idan PDP ta tafi court of appeal tana iya nasara akan shari'ar da Baffa ya na watsi da shari'ar PDP, in ta yi appeal tana iya nasara?
ne. Har yanzu awa ɗaya ne zuwa biyu, Malam Anas.
Na. A yanzu mun ban magana ko na jurisdiction.
Ka yi insisting na cewa in an ka ta appeal ina ganin ana nasara.
Ne.
To bari an sama in ce maka in case ɗin suna da merit.
To ka ɗan buɗa, me aka nuna in kitsin suna da merit?
In case ɗin suna da kyau.
To. To barista, ina ganin dai
Saboda ai zan ce maka za su iya nasara in case ɗin suna da kyau. Abinda na faɗa maka wannan, babu doka wadda an ka yi duk cikin professions ɗin da ka sani irin ta lawyer. Muna da abu na an kuce ma rules of professional conduct for legal practitioners, waɗanda sun yi gade in ka ko magana za ka yi ga wadda za ka yi ta. Ka lura duk lauyan da ka ga ya tuna niya sai ya yi taka tsantsan da abin da yake faɗa.
gaskiya ana yi.
Shi yasa kake ta ɗan ja da baya.
No, ai abin ne, abin da ke ba ja da ba ba ne, ina ƙoƙari ne in bi dokar.
Kana
Yanzu misali sai in zo in ce miki, ah, Malam Anas, da an tafi wurin nan za mu yi nasara. Sai kaga an haɗi. Ko kashe wata ne sai ka ce a gano ma ni gidana in dawo. To ka ga sannan kuma in yanzu misali an ka ce sai an yi nasara. Eh, in ce maka ana nasara sai a zo bancin an haɗu ko kuma a yi nasarar sai ka ce mini hanga. As a result of ma wannan nasarar da na ce an yi, wani yana air ground ya petition. Ya ce ai ma yana ganin lauyan in ne ma da kake gani lauyan suwa ne, an ce alƙalin da ya mana sun kai judgment LAE ne ko mi abokin shi ne, watakila ma ya karanta abin judgment. Shi yasa in ka ga yau alƙalan nan manya, na yi zama LA, na yi aiki Court of Appeal Lagos. In ka ga da duk alƙali da ka sani wanda ya kai na sama in nan, har wa'in na high court namu da kake gani irin su CJ suwa, in ka gansu sai sun baka tausayi. Gidajensu suna da library. Lokacin da ka je kana kwana suna cin suna ƙoƙari su rubuta ma judgment su yi, amma in wani judgment in ne fito bai mashi daɗi ba sai ka ga yana criticizing in su.
Subhanallah.
Duk alƙalin da kin ka sani in dai ya kai higher court zuwa sama, wallahi yana da library gida ne. Kuma wallahi ki ki diba 1 na dare, 2 na dare kina isko shi gida yana karatun judgment, kuma inda zai rubuta judgment nan ko mata ta bai yarda da ita ba ta shiga mai wuri.
Ɗaukan ƙara in ayi kana ganin suna da hope kuma ka dai ɗan yi kauce-kaucen
Shine ce maka, eh, ce maka suna da hope in suna da merit case ɗinsu.
To.
Na'am.
Daga ƙarshe dai barista, nan za mu je aka ga tattaunawa, mu jira mu ga abin da lokaci zai ba da. Kila idan an kai ƙarshen shari'ar nan ta Abuja, Ila za mu iya kallon yanayin da ta taho da shi kuma mu dawo mu kuma yin fashin baki domin ilmantar da al'umma. In kuma wancan appeal ɗin nasu ya riga wannan, sai mu hanga mu ga kila yadda su alƙalan suke kallon shari'un, kila aka san yadda mu da ake kira layman muke kallon al'amuran kamar yadda suke. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shiri domin tattauna wannan maudu'i wanda yake ci a kan gaba yanzu, kuma shi abin da ka ci a kasuwar siyasar jihar Zamfara. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake cewa ma'assalam.
To, ina godiya da wannan damar da aka bani. Assalamu alaikum.